Wallahi ni malam, wallahi, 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 har kuɗi sai da na samu da sirrinka.
La ilaha
Da na ba wani ya ji daɗi, wallahi sai da ya bani 30K, wato ya bashi ₦30,000.
La ilaha illallah.
In ji Abdul Inyas.
To Malam Yas, mun gode, kaga ka ci halak, amma abinda muke buƙata a sassauta. Har 30,000, Malam Yas, wannan mutum mai miliyan ne ka karɓi 30,000 a nan shi.
Ya ce kyauta aka ba shi.
Amma tun da kyauta ne, mun gode. Duk abin da muke bayarwa yana da kyau jama'a jaraba, kuma idan za ka yi wa mutum ka mishi, ba muke ba ka karɓa abin sadaka ko kuma ku yi ganga da shi cewa idan buƙata ya biya wani alkhairi zai maka. Idan ya cika alkawari tsakanin shi da Ubangiji, idan bai cika ba ma ya rage nashi. Kai dai Allah ba zai hana kai da za ka yi ba. Kamar yadda muke 'yan siyasa su zo su ce mana a taimaka musu, za su taimaka, su sun fito ne da niyan taimako, su manufa suke da shi mai kyau, ganin azzalumai da ake zalunta talaka kaza, sai sun shiga su ma zama azzaluman, su ne asalin azzaluman ma. To saboda haka kaga wannan an basu da Allah. Saboda haka duk mutumin da ya zo ma a lillahi, aka ɗauke shi Allah kawai, kowa a ɗauke shi Allah kurum. Saboda haka muna godiya.
Na.